To ta nawa ce ne? Na yi mana sadaka ne saboda ganin samun lada haka.
To Allah ya karɓa idan da zuciya ɗaya kai.
A ci sai ki raba mu.
Dan uban ki me haɗin ki da mijina? Eh? Ki gaya min me haɗin ki da mijina wallahi tallahi wa.
Eh? Allah, ki dalala.
Allah ta me za ka gaya min?
Menene haka ne?
Me za ka gaya min? Ko abin da za ka gaya min Allah ne ya tona maka asiri.
Idan baki
Namiji munafiki.
koma mota ba ranki zai ɓaci.
Ba zan koma ba. Daga yau ka kashe ni. Ka kashe ni nace akan wani iskar yarinya ka kashe ni.
Sike ta mana, sike ta mana, me haka ne?
Sai ka kashe ni wallahi tallahi kuma za ka zo gida ka same ni. Za ka zo gida ka same ni za ka san me zan maka. Muna.
Da ya kasance akwai irin mutane wanda ake ɗan ba sadaka haka da wa'yansu abubuwa na rayuwa saboda tallafin rayuwa. In ka ga cin mutuncin da take yi akan wa'inda ake taimakawa, za ka yi mamaki. To bai kamata a matsayina ni na musulmi a yi wannan abin har in so ka yi mu'amala da ita ba, saboda abin da ta yi wa bayan Allah waɗanda suke da buƙatar taimako, ta ci mutuncinsu, ta nuna ba ta kishin addinin musulunci, bai kamata ka ce kai yar uwarta ya gidan za ka aura ba.
Ba haka. Ai baka ji me Malam Bahaushe yake cewa ba ne?
To,
Ai baƙar tukunya tana haifar. Ka gane? Zai iya yiwuwa halinta daban halin ƙanwarta. Ba zai zama cewa lallai a ce halin sa ne. Ni abin da nake so zai iya yiwuwa waccan ba ta samu tarbiyyar da ya kamata ba ko kuma waɗansu sun biyo ta bayan fage sun lalata mata ta.
na.
Amma ka bari mu gwada wannan. Ai ba cewa ina zuwa gun ta wurin ta. Ai sai na je na ji kanta na ji bayananta da
To amma abokina, Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku yi aure ku duba nasaba uku, ko addininta ko nasabarta ko kyanta ko don kuɗinta, duk dai ka zaɓi dai wanda zai yiwu. Amma abokina, ka yi bincike.
Alhamdulillah, na gode kuma da ka fahimci. Allah ya sa zan sha baya.
Yawwa, gaskiya ne, gaskiya ne. Abokina, bari in gudu.
To shikenan ba da.
Allah ya sa ta zama alheri a gare ka.
Abun to.
A haifan mana yaya na gari. Na gode. Bari in shiga gida, za mu yi waya da kai.
To ita go. To masha Allah, na gode.
Sai an jima.
Aiwa.
Su waɗancan kayayyakin kan ba ga su nan mota huɗu ne. Mota huɗu na kifin. Mota huɗu kuma na bari ina zuwa da zan kira ka. Sai abin sai na ɗauki calculator. Ah, Zaituna, me yake damun ki? Na ganki a wani irin yanayi na daban. Me ya faru?
Ba abin da yake damuna, lafiya ta ƙalau.
Zaituna, lafiyan ki ƙalau? To ko dai baki da kuɗi ne? A'a, ko wani ne ya ɓata miki rai. Kin san ba ban son in ga ranki a ɓace Zaituna. Me yake faruwa?
Yaya, su waye ne danginmu?
Eh?
Ya kamata in san su waye dangin mahaifiyata da kuma mahaifina.
Zaituna, me kuma ya kawo wannan magana? Ana zaune lafiya. Shin wani abu ne kika nema kika rasa ko a'a wani abu ne da yayu suke yi wa ƙanwarsu wanda ba ma miki? Ko fushin ki fa ba ma so mu gani Zaituna. Me ka wannan magana kuma?
Yaya, duk na sani. Amma ya kamata in san su waye ne dangin mahaifina da kuma mahaifiyata. Ka gani mace ce. Ko na tashi yin aure su ne za su rufa min asiri.
Zaituna tsaya Zaituna. In banda abinki ko aure ne kika tashi yi akwai wani abu da zaki nema ne ki rasa a gurin auren muna raye.
Yaya, akwai.
Menene shi?
Dangi. Yaya, ka faɗa min inda suke. Ko ni ce ba ni da su. Ko tsinto ni aka yi yaya, ka faɗa mun.
Zaituna, banda abinki me ka wannan maganan kuma? To yo to ko shege ne wanda aka haifa ba uba ai yana da ƴan uwa dole, kuma ko da tsintar mutum aka yi ai dole akwai dole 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 dai akwai ƴan na jini ne nashi ai ko me ka wannan maganan?
To yaya, ka faɗa min su waye ne su? Kuma suna ina?
Uban marayu. Allah ya ci uban marayu. An fito?
Malam dan Dan liti bai gani sarkin aiki.
San da fitowa. Allah Allah ya Wannan haƙun yake, wannan haka take.
A ba ku ci a To ina maganar mota kuma?
Tana nan an wanke ta. Tas tana nan waje.
To masha Allah. Na gode sai na dawo.
Da lafiya kai, da lafiya. Yawwa, ya da jihar taska. Yau fuskar tas na ga ko kuma ta bata masaran ba oho. Shi dai ba sani ba. Saboda ga fuskar da har dan lidi cewa a ba mu ci a ga aiki na ce ƙwarai ƙwarai kai daɗi. Allah ya da shi lafiya wanda alhajin namu. Kai wancan ubanta. Ka la ilaha illallah. Cin koshi ina kallon mutane one by one amma likimo nake likimo ka jama'ar raina mana hankali wai mutum ya ci koshi inas kawai gengede da wai likimo nake.
Ya haƙuri ƙawata fa, na bakki ke kaɗai.
Fatima, me zan gani?
Na'am, Me ya faru?
Ashe da maza ki shiryu?
To Hajjaji, tun da girma ya zo, ai gara a natsa a zauna gidan mijin, to ya za a yi? To, sai dai kawai addu'a dai, shi rayuwa yanda Allah ya tsara maka haka za ka bi.
Daga ina ke? Na ce daga ina ke? Zo nan. Ke wato saboda na hana ki tsayawa da saurayi ne shine kike satan jiki ki fita ki je ku haɗu da shi kenan ko? Ba tare da na sani ba. To bari ki ji. Ba sai kin gan shi ba tukuna, balantana ki rinka zuwa gurin shi. To bari in sa a batar da shi, idan aka batar da shi sai in ga ta ya za a yi ku rinka haɗuwa.
Dan Allah dan Annabi yaya. Kar ka batar min da shi, ina son shi.
Kina son shi?
Yaya mari? Yaya, yau kai ka mare ni.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah. Sannu da zuwa.
To, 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 zauna a hankali.
Ina wuni?
Alhamdulillah. Alhamdulillah, abin nema ya samu. Fatima,
Na'am ma. Sannu da zuwa.
wannan ido na ne ke mun gizo ko gaskiya ne?
Umma kenan.
Iko Allah. Na sauke ki lafiya.
Amin Umma. Wallahi baki ji yadda Umma cikin nan yake min ciwo ba. Ko? Ni ina ga ma fa 'yan biyu ne a cikin nan don wallahi Umma ko har na fara mafarkin su.
‘Yan biyu? Eh, ‘yan biyu. Sannu. Kai, Allah ya kawo mana su lafiya.
Amin Umma.
A hankali za ki danga matsawa. A hankali. Sannu kin ji?
Yawwa.
A'a, kar ki danga motsi da ƙarfi. A hankali. Kai, kai, wannan da ƙyar zan yi bacci yau. Kai, wannan abin daɗi ba. Sannu kin ji?
To Umma na gode.
Kar ki ji komai. Ai ina ga tattaro, ke ma na tattaro. Zan komo duk abin da kike so zan miki. Na ma dawo. Sannu kin ji?
To na gode.
Duk kome ki sani zan miki. Kai.
To Umma na gode.
Kai. A yau bacci ba zan yi shi ba saboda murnan daɗi. Kai, sannu kin ji?
Nan kuma kika da ake zauna? Na fito ina jin yunwa kuma na ji ba abinci.
Yunwa. To ban girka ba, kuma ba zan girka ba.
Kai da dama ka riga ka saba raba almajirai sadaka, an sai ka je kai ma ka ci na sadaka, ka ga lada ga la'ada. Aka zo ka gaya min shirme.
Anya ko kina so ki samu dacewa mijinki da ni ba.
Sai ka gaya wanda bai sani ba, kuka sa lasifika kai ta magana kana faɗa.
Kyan alƙawari cikawa.
Rana ba ta ƙarya.
Sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ina ga tun jiya da daddare ma kasa bacci ne saboda kawai ina jira ranar nan ta zo in ji muryarta. Hmm? Allah sa zan samu. Ke nake jira yau ga kwana 3 ana ce
To yanzu idan na ce kuma ba na son ka fa?
To zan ji ba daɗi kuma zan ji damuwa. To amma me yasa kika tambaye ni? Me yasa kika yi wannan tambaya?
Kawai dai na tambaye ka ne, ina so na ga yadda zuciyarka za ta yi.
To me kike so ki ci yanzu?
Na amince da batunka.
Ake sa na ji. Ake sa na ji kunya wallahi.
Wane irin kunya kuma?
Da Allah ne kwan tambaye ki.
Ina jin ka.
A ra'ayin kanki kika yi tunanin haka ko kuma a'a kawai ganin kika yi kada ki min wulaƙanci, saboda da dama da akwai irin matan da in suka zo za su iya ce mutum ba na son shi. To amma za su ce suna so amma ba don suna so. To ai ni dama babban buri na kawai a ce min waccan baiwa Allah, tunda kin ga abokaina kowa irin kaɗan kyakkyawan mace yake. To dama kamata ya a ce in matarka ta kasance kyakkyawa to ƴaƴanka su kasance kyakkyawa. Ka samu jari mai kyau. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To ai shi yasa nake farin ciki. Na ji daɗi sosai wallahi da kika amsa min dukkanin ƙudurin da na zo da shi, sai dai miki addu'a ke ma Allah ya miki abin da kike yi.
Amin.
Gaskiya na ji daɗi. To amma ya kamata fa a ce to mu dai ban magana ko? Da sai in ce ko yaushe zan zo in gaishe da maman.
Kai daga zuwa kuma za ka fara zumuɗi tun yanzu?
To ai ina tunanin to ai haka ina ganin sai in je in gaishe da ita ta san waye ni. Amma ba wai ka zo kullum sai dai in ɗan tako wasu 'yan siraran ƙafafu na in zo gidan ku ni hira in tashi in tafi. Amma na je na gaishe da ita, kun ga ko aika ne na ce wance ta zo. Aka ce in zuwa zuwa ta ce tashi ki je. Ai mutumin kirki ya zo ya gaishe.
To ka dai bari na shiga na fara sanar da labarinka a gida tukunna.
Allah ko? To shi za ki fara sanar mata.
Ni dai ce ma na yi ka dai bari na fara sanar da labarinka a gida tukunna. Zan faɗa maka ai.
Ni na zuba. Na zuba. To shikenan, dama cewa ne bari in zo in ji saƙo. Dama yanzu ban daɗe ba ta unguwarku na biyo na ban mota na wajen gyara. Na ce bari in lallaɓo na. Zo in ci saƙo na kuma gashi na zo na ci bari in ci. Yau da shi zan kwanta.
To shi kenan.
Ya magana waya an baki ki fara rakewa ko kuma yaya?
Ba dai a bar ni ba tukunna.
Yanzu ni na ɗauka na baki ba laifi kenan.
To gaskiya ban sani ba, sai dai na tambaya a gida.
To Allah ki tambayi umma. Ba na so in na tafi sai bayan kwana 2 ban ji muryar ki ba, ban gan ki ba, saboda ina jin muryar ki zan ga kamar ina tare da ke.
Shikenan, zan tambaye su, in sun bar ni zan faɗa maka.
Dan Allah ki nemo min farashi. Shikenan. Bari in je.
To ni ma bara na shiga gida.
Shikenan sai na dawo.
To sai ka dawo.
Ok to na gode.
Abokina, me ka zo ina unguwar kuma?
Bayan na zo gidan kozin gida ne kuma yarinya ma na zo gurin shi ne take mana wulaƙanci.
Ba matsala ce. Kai ka fiye kula kula ko ce yarinya ka gani ka ce kana so. Duk ɗan matan da suke layi a kanka sai ka ce su wata uwar ku. Ani ba na son auren dangi fa. Gwara fa ni a ce ni na ga yarinya ina son ta, amma a ce auren dangi haɗa ku aka ce za a yi ko kuma kai ka ce kana son ta.
Wallahi ba su ma da ta same ni, ni ne da ganta ma nake yi. Shi ne babban bala'i kuma wallahi ta riga ta faɗa ana ta faɗa. Ban san ya zan yi ba wallahi. Na.
Ni ba wani faɗa da kai, kawai dai ka ce ka ga dai wani abu a gurin ta kana ɗan so.
Mutum ina muje dai na san so kake ka sare ni muje mu.
Gida kai? To mu je ka sauke.
Eh, muje in sauke ta.
Fatima kenan, kina jin daɗi.
Wani irin jin daɗi. Ke dai ai sha'ani kawai. Wai ɗan birni ya cuci na ƙauye. Wani sha'ani ai inda kika ganni nan kaɗan nake jira in ƙara gaba.
Kamar ya ban gane ba.
Ni fa ba zama na zo yi ba fa, yanda na yi na bayan na fuffuta, to shi ma haka ɗin da na wabci abin da na wabta, kawai gaba zan ƙara. To zama zan, yaushe zan zauna ina ɓata wa kaina lokaci?
Ni dai shawarar Ni dai Fatima, shawarar da zan baki, ki yi haƙuri ki zauna wannan auren.
Zancen kike so wai. Ina zan zauna in yi haƙurin me? Namijin zan zauna? Sha.
Kin zama ni tafiya zan.
Daga zuwa?
A'a, daga zuwa na.
To aikin da ya bari ko ɗan rana. Da rana. To shikenan, na gode. A gaida mutan gida, a gaggaishe su. Eh. Ku kuka ɗau namiji wani kayan gabas. Ai ni yanda na ɗau namiji, yanda kika san hula in sa wannan yau in cire gobe in sa wannan in cire, haka na ɗau ɗa namiji. Yawwa. ‘Ya'ya mazan nan da ba su da tabbas.
Ni ba ka sani. Ina gaya maka ka saurare ni ka ji abin da zan gaya maka ka sa kana jira. Wato ni ban tabbatar da yarinyar nan mai kyau ba sosai. Wa. Sai na ta maimaita maka a baya.
In ka ce tana da kyau ka kushe ta. Kawai ka ce halitta Allah ta cika, wani irin tana da kyau. Me yake faruwa?
Na je gidansu yanzu da dama ba na gaya mata ce an kware ta Yanzu daga gidansu nake, ka ga motar yana cikin wajen kafin in ci a wannan.
Haba da Allah. Allah. Dan Allah wanda gaske da can kake?
Serious, daga can nake. A kafa ma na taka, ka san abin da ya burge ni ita. Ina a ƙasa nake zuwa ita ba ruwan ta kawai ta nuna min ta nuna min ta. Shi ta fito ta take faɗa ita ne ta ɗaya ba ce. Kai ka sani ne, ka zo ka yi shaye-shaye kuma ga maka magana ka Eh to haka ne wasan ka shaye-shaye.
Saboda shaye-shaye ba. Kuma ni zama da masu shaye-shayen me yasa ake fama?
Allah ya yanzu ni a duniyar nan ma magana da nake kallo, ni biyu nake kallo.
Bibi. Kuma
Ai kalmar da ta gaya min ce ta mun daɗi a zuci.
ni kuma yawa ce ta gaya mu.
Ba za a gaya maka.
Ni mana.
Kai ka san wani mai soyayya ne?
A to kai da ka sani wai maganganu?
Kai da Allah ne bari ma ba ma sai mun zauna ba Allah ka ƙyale mu.
A zo zo a. To za ka daina kawo min labari wallahi.
Sai me na daina kawo Zan tabbata ga mutane ne.
Haka ka ce? Wai ba son ka take ba, ƙarya ma ce ma. Kai, wata ta yi lakin ɗina, bari in ɗau lambar ta yanzu in kira ta. Ni ba farin jini ma matan ma ba suna suke ba, wai mai matsala ta yanzu. Kuɗi ne kawai wallahi. Amma tun daga ta mu ta gida, kai zan yi cilin ma yau wallahi.
To fa shine dalilin da isa malam na zo na ce to bari in zo ko ta zo gidan nan.
Ta zo ta tafi. Kuma dukkanin abin da ka sani ya faru ta kwashe gaba ɗaya ko da kuma ba abin da ta bari. Ƙyale shi wani ta babu shi.
To sanadiyar wannan dama malam ni ba san raina. Amma saboda biyayya ta da shi yaya arba shi yasa na haƙura duk abin da yi, saboda da an magana sai ce ni magori bai taɓa haihuwa ba. Sai na ce to ga ƴar. To kuma a wannan abu aka sa mun yi hawa da sauka ne da shi sosai.
Wato har yanzu dai harɗe na inda na san shi.
Ai bai canja ba wallahi. Wallahi bai canja.
Yanzu dai sakin ya tabbata.
A tabbata.
To tun da saki ya tabbata ne daman yaro ne. Yana mutuwa sani kasancewa ta da ciwo. Na ga daɗin wasa ba. A ƙi yarda bai ma bayyana ko ake.
To.
Ina bincike su. Amma tun da hakan ta faru kuma shi wanda ta aura ya so kuma abin nan ranka ba sannan ko ba a daidai aka yi shi ba.
Haka ne.
Duba da nas na shari'a. To sau haka nake ganin me zai hana shi yaron wajena yanzu ya fito ya neme ta in ta ba shi shi na su zama su.
Ai malam da abin da ka riga ka yanke ai duk ya gama. Ai kai ne uba a harkar nan. Ai tuwo na mai duk wani abu da ka sani yanzu na mallaka ma kai kawai.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. To babu to babu babu kuma Allah ya saka alheri.
Ba komai.
Eh, wannan zuwan ya alheri.
Shi yana makaranta yanzu ko?
Eh, to ina makaranta.
Ba.
Ina makaranta.
An gama ai.
Da zaman na ce masa lalle in tura shi makaranta. Je ya ci gaba da karatunsa. Maganar aure kuma ba yanzu ma domin in na bar shi a nan ya zauna wata fitina ka san halin yan zamani za ta iya faruwa ko kuma in shiga fitan da wajibi sai an tuntuɓe magana an girma na ya zube.
Eh, gaskiya ne. Alhamdulillah.
Sai na wuce.
To wannan yayi na ji daɗi kuma Allah ya saka da
Alhamdulillah.